Jarumin mu yanzu masana'antar Kannywood sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga abubuwa nan yana ta faɗawa iftila'i ma dai zan ce yana ta faɗawa masana'antar Kannywood. To yanzu me zaka ce akan wannan tumɓar da wancan ta tumɓar, wancan ta tsirara, wancan ya kaza, wancan ya kaza, abubuwa dai suna ta faruwa. Daga wannan sai wannan, me zaka ce akan wannan abun?
Kai ma ya kamata ka iya bakinka, magana ta gaskiya.
To.
To haka ne maganar da kake faɗa ɗin, amma dai ya kamata a saya wacce te wancan abu yau, wacce te wancan abu.
Eh to gaskiya ne, haka ne.
Gaskiyar magana, ni shawara zan baiwa 'yan matanmu na cikin Kannywood. Kada ku ringa yadda kuna yarda da maza, sabida idan kika yarda da namiji, kika yarda da saurayi yanzu, idan ɗaukakar ki ta kai ɗaukaka, duk abin da zaki ki yi ƙoƙari ki kama kanki. Idan ma ya zo shi yana neman ya yi wani lalata da ke ko waye ne, dole ki san abin da zaki ki kama kanki, ki nuna masa cewar gaskiya ba abin da ya fito da ke ba kenan. Sabida shine ɗaya daga cikin abin da ya sa iyayenmu yanzu suke hana matan da samarin ma yin fim ɗin, sabida waɗannan abubuwan da suke ta faruwa. Yau an ce an ga 'yar gidan wane an kama ta an fitar ta tsirara, yau an ce wacce tsirara. To kin kaga yanzu dole iyaye za su ringa taka tsantsan akan barin 'ya'yansu su shigo cikin Musamman 'ya mace.
Musamman ma 'ya mace ba. Gaskiya ne.
Dole sai kin kama kanki, kin kama mutuncin kanki. Ita fim ba wai an ce in ka shigo fim shikenan ka shigo kawai zaman kanka kake ba. Dole abu ne wanda duniya za ta ga, sannan kuma iyayenka ma za su gani. Wanda iyayenka za su rufa maka asiri, amma mutanen duniya ba su taɓa.
Ina haƙiris ake jira.
To
Kwana biyu ma a majalisa ka ji ana ba wani abu da ya faru.
To.
Ku shiga YouTube, ku shiga intanet ku gani, ba wani abu da ya faru.
Kaga yanzu dole duk wacce ta san mutuncin kanta, ta san ciwon kanta na ƴa mace, wata ran aure zaki yi, kuma ba za ki so a ce ƴaƴanki sun zo sun riski irin wannan rayuwar ba. An zo ana zagin ƴaƴanki, ana cewa ai ƴaƴan wance kaza ga a baya a baya a baya a baya da an manta da su. Amma yanzu kaga ina kyautata
Ni ma ake abu ya dake na sabo.
Wannan abin da ya taso na yanzu, na san wanda suka yi na 'yan baya, yanzu an sake taso musu da tunanin abin da ya faru da su a baya.
Gaskiya ne.
Dole za su tuno, saboda ko da kin manta kika ji wannan abin ya faru, haka za a yi ta Haka za a yi ta faruwa, yi ta faruwa, matuƙar dai ba a kare kai, an kama mutuncin kai, an san 'yancin kai ba.
Dole ki ce inna lillahi.
Saboda shi ma ɗan Hausa fim, duk wacce ta fito fim da iyayenta, kowa ba gantalalle ba ne. Kowa uwa ce ta haife shi, ko ba wanda ba ta son sa.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Kawai dai in Allah ya ƙaddarar ka ce a nan, haka za a ƙyale ka. Allah Ubangiji ya kawo lokacin da za ki aure, shi kenan. Don hanga kiyayewa, gaskiya shawara ta shi ne.
In mace ce ta san ƙawar da za ta yi, ta san saurayin da za ta yi.
Saurayin da za ta yi na amana.
To su ma mazan sai su san budurwar da za su yi, kuma su san abokin da za su yi.
Yawwa, sannan kuma su ma mazan, dan Allah dan Annabi, wannan tona asirin da ake wa mace, idan har mace ta riga ta yarda da kai, ta amince da kai, bai kamata kai kuma ka zo ka ringa tona mata asiri kana wulaƙanta ta ba. Wallahi abin da kai mata,
Sai Allah ya saka mata fa.
Hakkin abin da kai mata babu ya huce, yanzu ya dawo kanka, saboda ita ai ta yi a cikin sirri ne, kai kuma ka zo ka tona mata asiri, abin da Allah ma baya so. Yawwa.
To kwanaki mun sa waƙar ka a tashar DZ Hausa TV, sai ake cewa wani ya ce Adamu Zango, sai wani ya ce a'a ƙaninsa ne. To ya wace alaƙa ce da kai ta tsakani da kai da Adamu Zango? Wani su ne maka kallon kai ƙaninsa ne ko kuma yayansa, wani kuma yana cewa a shi sunan kuma iri ɗaya. To ya abin ya kasance haka gaba ɗaya kuma yanayi nasa tattare a fuskarka?
Gaskiya ne. Gaskiya ni na daɗe ina soyayyar Adamu a Hausa fim. Dan tun ma ina ɗan ƙarami na, akwai wata da ta unguwarmu tana yawan shiga zurar da waye, idan ta zo za ta ce ai ta ga mai kama da ni. To har ni ma na zo lokacin da na fara. To sanda na fara, abin da ake kira na Adamu Usha.
Eh, a lokacin da ka fara, ƙaramin Adamu Usha kenan.
Ni ma haka ake kira na Adamu Usha, shi ma lokacin ana ce mar Usha. To lokacin da ya dawo, to ni ma duk inda na fita gurin program haka, na fita wani abu.
Za a ce B Zango, ai A Zango, A Zango, ga hinan sunan mu ma ɗaya, ga hinan waye ɗin mu ɗaya. To shine ma inda na samo B Zango.
Ok, kai kuma maimakon A Zango sai ta tafi a B Zango.
Yawwa, sai ake ce min B Zango.
Eh.
To yara ne duk inda suka gani sai su ringa cewa ga hinan sunan mu ɗaya, sunana Adamu, shi ma kuma sunan shi Adamu.
Eh.
To shine a nan dai wani ya sa min, to ai shikenan sai a sa ma B Zango, B Zango, shikenan B Zango ta biyo.
Tunda shi A kai kuma B.
Yawwa, amma ni ba ni da wani haɗi da Adamu.
Na gane. Eh.
Hasali ma ni Adamu gaskiya sanayyata da Adamu ya san ni, amma ba wai farin sani ba. Amma dai insha Allahu ana nan ana nan.
Yau da gobe.
Yau da gobe insha Allahu za mu san juna, kuma insha Allahu fim ɗinmu ma Allah ya yarda zai yana nan fitowa tare da ni da shi.
Wa da ƙani za ku yi kenan.
Insha Allahu zai fito a yayana.
To Allah ya ba da sa'a.
Yawwa.
Allah ya shige gaba.
Amma ni gaskiya ba ni da haɗi da Adamu, kawai dai yumɓu ne da kamanni.
Eh, akan samu kuma haka.
Rayuwa yau akan samun irin wannan.
Gaskiya ne. To yanzu B Zango ɗin zan ce ko ka Adamun zan ce?
Duk abin da ka ce.
To yanzu B Zango, misali, kaga akan samu matsatsalu yayin da aka ce wane ko wance zai shiga harkar fim. To kai ka ce tun kana yaron ka ma, tun kana sakandare ne ko kana firamare ne ka fara? To wanne matsala ka samu yayin da aka ce yau ka tsinci kanka gashi ka fara a masana'antar Kannywood, ka fara fitowa a fim, kuma ya aka yi har ka je ka samu manya, ka je kai magana da su, suka yadda suka amince ka tsinci ka fara harkar fim?
Haka ne. Gaskiya iyayena ba su yarda ba. Gaskiya. Dan akwai ƴan uwana ma da yawa, da akwai babban yayana baya ma so gaskiya.
Eh. Eh, a lokacin.
Yawwa, to amma dai da na ɗan matsa dan har yawwa aka ga na takura na matsa ina so, sabida ba kowaye zai ce zai shiga fim a gidansa a bar shi ba.
Ka ɗan matse. Eh, ana ta addu'o'i.
Idan ka ga an ce wai directly an barka ka shiga fim, gaskiya to dama ba ka da wanda zai maka faɗan a gida ne.
Gaskiya. Akwai dalili. Gaskiya ne.
Amma a yanda mutane suke ɗaukar abun, dole sai an yi jayayya kafin ka shiga fim.
Eh.
To gaskiya har duka an sha yi mun, an sha waye, amma daga ƙarshe kuma yawwa, da aka ga cewar yawwa, da aka ga cewar na matsu da shi, gwanda ma a barni na yi, to shi yasa aka bani.
Abu ya zama tarihi ma dai sai gashi yanzu ma ana faɗarsa a tarihi. Kuma sana'ar ta zama ita ce haka Allah ya ƙaddara.
Ita ma yawwa, kuma yanzu abu ita ce abinci na, da ita nake ci nake sha nake wa ƴan uwana ma wani abin alkhairin a ciki.
Eh.
Alhamdulillah.
Masha Allahu. To wanne abinci ka fi so kai ka ci a karan kanka? Ka san aka ce kowa akwai yanayin abincin da ya fi so ya ci. To kai wanne ka fi so ka ci?
To, ina son shinkafa da wake, sannan kuma a tuwo ina son tuwon masara miyar kuɓewa.
To yanzu wane saƙo za ka tura ga masoyanka Nijar, Kamaru, Chad, Ethiopia, London, ga su nan dai garuruwa, ƙasashe gaba ɗaya duniya baki ɗaya.
To, har na je can?
Eh, ka je.
To ai ni duk ban sani ba.
To ai su sun san ka.
To shikenan, na gode. Abin da zan ce da masoyana, na gode, na gode. Allah Ubangiji ya bar zumunci, Allah ya bar ƙauna, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka mu, kuma Allah ya kai mu garinsu wataran a ce yau gashi na je ga ni ga su ne musu wasa a wurin.
To masha Allah, to yanzu misali wanne farin ciki ka ji ko kuma wacce murna ka ji a ce yau tashar DZ Hausa TV sun zo har ofis naka suna interview da kai? Gashi tashar DZ Hausa TV tun daga Kano ta taho Jigawa domin ta tattauna da kai. Wanne farin ciki ka ji a ranka?
Ai farin ciki ba sai na fito ma na faɗa ba, kowa ya gan shi ya gan shi a bayyane akan fuskata.
Eh.
Alhamdulillahi, na yi farin ciki, na yi farin ciki sosai, kuma Ubangiji Allah ya bar zumunci, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka wannan tasha mai alfarma, mai ƙayatattun abubuwa da yawa.
Eh.
Na gode.
To yanzu ya kake da masoyanka a hanya in kun haɗu? Kana tsaya kuna yin hoto selfie ko a'a, da zarar an ce la ga ƙanin Adamu Zango kawai sai kai kicin kicin ka ɓata rai ka ci kar a takura maka, ya kake yi da masoyanka?
To alhamdulillahi, ka san akwai wanda suke ma abu za su ganka in ka sau musu fuska takurar za ta yi yawa, yauwa sai abu ya wuce gona da iri.
Kuma abin ya wuce gona da iri. Gaskiya ne.
Amma dai haka mutum dan ya zo a wane ina so za mu yi hoto da waye, duk da dai ni yanzu ban ce maka na kai wannan matsayin ba.
Eh.
Gaskiya ban dai zo wannan matsayin ba.
Eh.
Amma dai alhamdulillahi tunda ina harkar DJ, Ana ɗauka ta biki, ina decoration da wannan. Mafi yawanci idan muka je ana ɗan zuwa samari in suka zo muna hotuna, muna waye a gurin. Kuma duk gunda dai haka dai aka je ana cewa ai wane ne wannan, B Zango ne, kaza kaza kaza.
Bi Zangon Jigawa ko?
Yawwa, B Zangon Jigawa ba.
To gaskiya ne. To yanzu babu abin da zamu ce da ka ba mu lokaci muka zo muke interview da kai. Da zarar nan gaba tashar DZ Hausa TV za su ƙara dawowa har garin Jigawa Dutse domin su yi interview da kai. Da fatan za ka ƙara ba mu lokacinka kamar yadda ka ba mu yanzu.
Insha Allahu, a shirye nake da izinin Ubangiji.
To yanzu masu kallon naka za su zo su ji sunan naka, ka ƙara gaya musu su ƙara ji daga bakinka. Ka san aka ce magana ce daga bakin mai ita.
Tafi me ake cewa? To sunana Adamu B Zango Jigawa.
Eh, to godiya muke jaruminmu sosai. Allah ya ƙara girma tare da ɗaukaka.
Na gode.
Mun gode masu kallon mu, ƙarshen hirar da muka ɗauko kenan da jarumin mu. Kun san shi, kun san waye shi. Tashar DZ ta Hausa TV su ne suka ɗauki nauyin wannan shiri mai farin jini mai suna Daga Kannywood. To mun gode jarumin mu.
To na gode ni.